Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An gan shi ba an ga motarsa amma ba a gan shi ba?
Ƙwarai ko Hajiya, mota tana wajen, wayarsa ma tana ciki.
Na shiga uku. Ko masu yankan kai ne suka sace min shi?
Ba mamaki wannan zamani na rashin gaskiya.
To ai Hajiya, da wannan turka-turkar dama wajen 'yan sanda muka je muka yi rahoton da Allah su sa san yadda za su yi akai.
Police station kuma, yaro?
Haka ne momi, ba za mu tsaya jira ba. Bari mu je police station mu yi report.
Eh, likita bokan Turai, likita bokan Turai, likita bokan Turai, likita bokan Turai, likita bokan
Me ke tafe da ku?
Yallaɓai, wannan matan mai gidana ce.
Turai.
To tun safe mijin nata ya fita ba a gan shi ba, shi ne muka zo rahoton ko Allah ya sa a dace.
Kamar ya fita ba a gan shi ba, ba shi da hankali ne?
Eh to, jiya ya tashi da larura kusan makamanciyar haka.
Bai taɓa yin doguwar tafiya ba?
Yana yin doguwar tafiya amma idan zai yana sanar da ni.
Ok. To abin da za a yi, za ku je kan kanta ku rubuta wannan statement ɗin. Mu kuma in Allah ya so ya yarda duk inda yake a cikin garin nan za mu nemo muku shi.
Hajiya, idan fa an je ki za ki rubuta, kin san ban iya ba.
Ya yi magana?
Kai da yallaɓai, har yanzu bai yi magana ba. A ina kyautar san wannan sabon mahaukaci ne. Eh, ya ƙi yi magana.
To,
Yallaɓai ba kwa mijina ba ne?
kina nufin wanda muke tsare da shi ne?
Haka nake tunani.
Ka je ku zo min da shi.
Ranki da shi ne.
Kulle ƙofar.
Yallaɓai shi ne.
Kina nufin wannan shine mijin naki?
Shi ne mijin nawa.
Kin tabbata shine mijin naki?
Shi ne mijina.
Kofur. A mai da shi a rufe.
A yallaɓai.
Kamar ya a mai da shi a kulle?
Ai saboda mun kama shi a cikin mugayen ɓarayi. Mun sha wahala kafin mu kama shi.
Ɓarayi?
Ƙwarai kuwa.
A'a, mijina ba ɓarawo ba ne.
Yallaɓai, a bani shi mana, ni sai in rubuta komai akan statement ɗin. Na yadda a rubuta.
Ai ba zai ba. Gobe goben nan za mu kai shi kotu a yanke masa hukunci.
To mu kuma za mu kai ƙara hukumar lafiya domin a bi mana hakkinmu. Don ba ku san waye shi ba.
Yallaɓai, ka san kowa ya kuwa shi ne fa Dr. Bashir Bilal fa, likitan mata.
Kana nufin na babban asibiti?
Ƙwarai kuwa.
Na babban asibiti?
Shi ne fa yallaɓai. Kamar wannan magana. Sananne ne.
Eh, to abin da za a yi, kofur.
Allah sa.
Abin da za a yi kana ji? Ku je da shi kan kanta. Zan zai sai in duba sai a sallame su.
Shi ne magana.
Eh, ku je ga nan zuwa. Ku je ga nan zuwa.
Shi ne magana.
Za mu iya tafiya da shi ko kuma?
Eh, ku je kan kanta ga nan zuwa.
Allah ya sauke. Allah ya sauke.
To amma me isa kuka bari haka ta faru? Ya aka kuka bari ya fito?
Wallahi yallaɓai, tsayi abin ai sa'i ne tsana zaga ya tashi. Ita kanta bata sani ba.
Likitan yana
Wayar sama a mota ya bata yallaɓai. Sai ta zo take tambaya ta.
To mu je kan kanta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajara. Gobara za ki tayar mana a cikin gida?
Na gode wa Allah har da kai tunanin abin da nake da shirin yi. Na nuna maka ƙiyayya amma ka kasa ganewa. Ka rabu da ni mana ko ana dole ne.
Kar ki kyasta a shanan na Hajara. Ina son ki. Ina son ki Hajara. Kar ki kyarta a shanan nan.
In dai har son da kake min na gaskiya ne, ka kuɓutar da ni daga cikin izayar da zan sa kaina.
Ba zan iya ba. Ki nemi wata alfarmar amma ban da wannan. Kin san irin azabar da Allah ya tanadarwa waɗanda suka kashe kansu. Ki yi haƙuri Hajara.
Na sani tunda ni ba jahila ba ce ba. In har kana so na kuɓuta daga azabar da nake shirin jefa kaina, to ka sake ni.
Ba zan iya sakin ki ba. Kar ki kyasta a shanan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah na gode maka. Wannan abin da ya kasance mafarki bai tabbata gaske ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke Allah ƙara tsarewa.
Amin mai gadi. Mun gode, Allah saka ma da alheri. Allah saka ma da alheri. Mun gode mai gadi, mun gode sosai.
Hajiya, ni zan koma bakin aiki na.
Ba damuwa.
A Hajiya, ai ba cikin godiya ba, wannan ai cikin aiki na ne. Godiya nake Hajiya.
Mun gode. Mu ma fa sai mu tashi mu tafi. Tunda dai yanzu hankali ya kwanta, gwara mu tafi gida.
Hajiya, ina za ku je kuma cikin wannan daren? Ai da kun bari gari ya waye da safe sai mu mai da ku.
A'a. Ai du ɗaya ne. Yanzu tunda Allah ya bayyana ka an ganka shikenan sai mu je gida mu kwana.
Amma mummy, da kun haƙura kun bari sai gobe. Da nan da can ɗin ai duka ɗaya ne.
Gaskiya ne, duk ɗaya ne Anty Maimuna, ni ma na fi son mu kwana, amma tun da Hajiya ta ce kawai mu tafi, ki yi haƙuri.
Ba komai, ba komai, za mu tafi.
To shikenan, bari in sa mai gadi sai ya kai ku inda ya iya tuƙi shi ma.
Hankali ya kwanta. Ko kace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu komai, me ke damun ka ne?
Wai ke baki gani? A nan fa na ga jariri fa.
Jariri? Babu komai a nan, babu wani jariri, babu jariri a cikin gidan nan. Haba dakta.
Wato da mamaki.
Babu jariri a falon nan, ban ga jariri a cikin gidan nan ba.
Da Allah yunwa nake ji, dafa min abinci da Allah yanzu nan yanzu nan.
Yunwa kuma?
Eh.
Amma ka san babu abinci ya ƙare, sai dai in dafa maka taliya ko?
Dafa.
To shikenan, wani irin dahuwa zan maka?
Ko ma wace iri kawai yunwa nake ji wallahi.
To.
Ga rikitaccen al'amari mu rasa kansa da farko. Alhaki kwikwiyo ne likita gashi ya ɗauko.
Biyo ne jaririn yana rarrafe.
Wani irin jariri kuma? Na shiga uku, babu jariri a gidan nan. Jariri?
Gudul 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 za ka biyo ni yana rarrafe.
Ban ga komai ba.
Ni na gani.
Wai me ke damun ka ne? Eh dakta, ni ban ga jariri ba.
Ni na gani.
Zo mu je mu gani.
Ina wa ni in je? A'a, duba da leƙa ki gani. Ke ki leƙa ki gani. Ni kuma kike min dariya saboda na shigo wannan halin kuma? Yau na zama abin dariya kenan yanzu a gurin ki. Gashi ina kallo kina dariya har da buga kafa.
Likita ya ta kansa kan turbar da ya ɗauko mai irin halinsa ƙarshensa ba zai yi kyau ba. Ga rikitaccen al'amari mu rasa kansa da farko. Alhaki kwikwiyo ne likita gashi ya ɗauko. Likita ya ga ta kansa kan turbar da ya ɗauko mai irin halinsa ƙarshensa ba zai yi kyau ba.
Allah, barka da rana. Kamar Nafisa 'yar gayu.
Eh, ni ce. Lafiya, ina ka sani?
Wajen Dr. Bash.
Oh, za ka iya sani na a gun my man.
Dan Allah, ina zan iya samun sa? Na je asibiti baya nan. Sannan na je gidansu, matarsa ta ce min baya nan.
Ashe jirgi ɗaya ne ya kwaso mu ni da kai. Ai ni tun jiya nake neman shi da harkar ƙaruwa. Ban same shi ba, na kira wayar shi gaba ɗaya ba ta shiga.
Yanzu ina zan same shi?
Eh, ba mamaki tunda baka same shi yau ba, gobe lallai zai je ofis.
Idan kun haɗu da shi, da Allah, ki ce na neme shi ban same shi ba, kuma na kira wayarsa lambobinsa a kashe.
To nawa za ka ban?
Saƙon ma sai na biya?
A ka ga laifina ne, ana aikin banza a Kano?
Ban gani ba.
Kaga, da Allah in zurar za ka yi, ina so ka ɗan rage min hanya. Ɗan renin wayo, kamar ya bani ajiyar Dr. Bashir ya wani zo, na Allah in kin ya ma rena min.